Na ga ɗaya daga cikin manyan su da ina girmama shi ƙwarar gaske. Wasu munasabat ya sa na ɗin riƙa magana akan shi a baya, amma duk in zan magana akan shi sai na girmama shi. Dan akwai wani abu da ya faru muna aikin haji, yayi wata magana da zan magana akan shi na girmama shi. Akwai yan uwa da yawa suka riƙa kira na suka ce wallahi jawabin da kai ya gamsar da mu, amma ka girmama mutumin nan da yawa. Ina ganin girman shi na kaddara shi, amma abin mamaki jiya sai ya shiga mana 18, na ga yayi a wata huɗu bashi yana ƙoƙarin kare wancan zindiƙin na Kano. Kalmar da ta fito daga bakin shi ta ban mamaki, sai cewa yayi abin da yake so ya faɗa wa mutane, ya faɗa wa gwamnati, in fa suka ce za su kama wancan malamin to sai dai fa ba su da wuri a kurkuku, saboda duk malaman ahlus sunna aqidan su kenan. Haba shugaba, kar ka girmama ɗan ƙungiyanka akan Annabi Muhammad. Wallahi manzan Allah ya fi maka ɗan ƙungiyan nan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Wallahi ba wanda zai zama mumini sai wanda ya ji ya fi so na fiye da uwar shi da uban shi da 'ya'yan shi, fiye da kowa a duniya. Don haka ya shugaba, ka fi son Annabi Muhammadu akan Lawal Triumph, shine alamar imaninka. Saɓanin haka to akwai matsala. So da haka me nake son cewa, irin waɗannan mutanen namu na yanzu waɗanda muke da wannan tattaunawar da su, kuma muna yi musu nasiha a matsayin ƴan uwa da muke musu fatan ƙila akwai wanda a cikinsu za su gane Annabi Muhammadu aula bil mu'minina min anfusihim. Wallahi in ka kalle su yadda su Abdullahi bin Ubay bin Salul suka fi jin daɗin fira cikin taɓa janabin manzon Allah, to waɗannan mutanen na yanzu ka auna su dan Allah dan Annabi, tsakanin duk hadisin da ya faɗi darajar manzon Allah da hadisin da ya zo da nuna Annabi Muhammadu kamar kowa yake, wanne hadisi suka fi ɗauka su ta karantarwa, wanne ne suke yawan suka? Ni har yau na kasa samun hadisin da ya faɗi darajar manzon Allah wanda ba su soke shi ba. Da ka ji ta da jijiyar wuyansa akan hadisi, ba dan ba ruwaito shi ba ne, a'a ya faɗi darajar Annabi Muhammadu. Amma manzon Allah ya yi tafiya, ya je wata bola, ya yi bawali a tsaye, in sama za ta haɗu da ƙasa sai sun maida maka hadisin na ingantacce. Kawai suna jin daɗi a ce musu manzon Allah ya yi bawali a tsaye. Amma dan iskanci su ɗin har yau ba wani ustaz ɗin da ya zo ya yi a tsaye muka gani. In sunna ne ashe ƙarya ma ce ba ahlus sunna ba ne. Ai ya kamata inda gaske ahlus sunna ne dukkan su su daina tsugunniya za su yi bawali, kowa ya riƙa fitsari a tsaye. Hadisi Ummu Haramin, Annabi ya je gidan matan wani, ta dafa masa abinci ya ci, ya yi bacci akan cinyarta, tana duba masa kwarkwata. In ahlus sunna ne na gaske su ɗin masu wannan hadisin, daga yau kowane ustaz kullum ya ware cikin muridan shi, cikin almajiran shi, ba okay, ba muridan almajirai ba, followers ɗin shi, cikin fans ɗin shi, yayi roster, yau zan je gidan fans ina wane, zan kwanta akan cinyar matar shi ta bani abinci in ci, ta duba mun kwarkwata, gobe zan je gidan wane. Dukkan su wannan fans ɗin sai na je na sa musu albarka, matan su sun rungume ni, sun dora na dora kaina akan cinyar su. Bismillah in sunna ce. Amma rigima ake da su sai an danganta wa manzo Allah wannan shegantakar. Kuma duk duniya su ba hadisin da yake musu daɗi sai ire-iren wannan hadisan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga ubangiji su ce san wallahi ba ai ba, Jibril ya gani. In an magana su ce sayyida Aisha ta ce manzon Allah duk wanda ya ce manzon Allah ya ga Allah faqad azaba Allah al-firiyata. Ka manta kuma ta ce duk wanda ya ce manzon Allah ya fitsari a tsaye shi ma ka ce in ji Aisha na ce ƙarya yake. Ta manta wannan hadisin? A shi wannan ba za a kawo shi ba saboda hadisin ya katange musu wani abu da suke so su liƙa wa manzon Allah wanda bai dace ba. A bar su kawai su sufanta shi da wancan. Amma Annabi ya ga Allah sai ce Aisha ta ce ƙarya ake. Amma sun kasa zo su ce Aisha ta ce duk wanda ya ce maka Annabi ya taɓa bawali a tsaye ka ce ƙarya ke in ji ni. Sako ma ta bayar ta ce ka ce ƙarya ke in ji ni ko ma waye. Shi wannan baka taɓa jin baki wannan hadisi a bakin su. Ko kar ka yi mamaki Ila yau in bai da gaske ba, wani sai ya yanko wannan hadisin ya ce wannan hadisin ma da na faɗa bai inganta ba, ai ya faɗi matsayin manzo Allah ne. Sai an ce bai inganta ba. Wancan nan tsari a tsayin shine tabbatacce. Wannan na Aisha ta ce a ce wanda duk ya faɗa ƙarya yake yi, sai su ce a bai inganta ba. To dan me zai inganta a wurin su daman? Tun da shi hadisin yana magana da yaren da ba sa ji, yaren soyayya yake magana. Saboda haka al'ummar musulmi, wajibi ne ka tsaya ka kalli mu yanzu, alhamdulillah, mu in muna fira cikin manzo Allah, muna faɗin fallon manzo Allah, kai kake tuno da wani nassi. Mu abin da kawai muke so, ba mu labarin annabi mu ji daɗi kawai. Idan baka ba mu labarin ba, sai mu kama salati don mu samu dai mu ji daɗin. Fa waqti wa sa'ati sarautu li dhikrihi salatan wa madhan. Ba mu da lokaci, sai in mun ji wanda zai zo ya ba mu labarin annabi, sai mu aje komai mu bashi kunnuwan mu tas, yana faɗa muna jin daɗi. Idan kuma muka ji shiru, sai mu kama salati, salatan wa madhan. Alaika salatullahi summa salamuhu ukarriru taslimal habibi talazzuzan. To wallahi alazim, al'ummar musulmi, irin wannan manhajin, irin wannan rayuwar tamu wanda ake jifa da rashin nassi ko makalewa nassoshi kuma kai ya
Abin da ya sa ba mu yi mamaki ba shine duk wani wanda aka ce wannan ba wahabi ne, ko da ba wahabi ba ne, yana shinshinan wahabiyya, an kaga yayi sun adabi wa ma'aiki, wannan da masu kansu ita yawa la ta hayyatu illa al-huyya. Wannan wata karin magana ne na makarantu. Waya ce maciji ba ta haifan komai sai maciji, wala yalid illa fajiran kafar. Aqidar wahabiyanci, babban abin da yake da tabo da shi shine kin manzon Allah. Kun sani yadda kullum muke dabdala da su akan cewa ba su ma yadda a su annabi Muhammad. Saka to ɗan uwa, wa ana wai babu hujja, babu hujjar san manzon Allah. Kaga abin da aka ce babu hujja ba ma'ana ba yadda ba ne. Saka ba tsawaitawa zan yi ba. Wannan jawabin da nake tunatar da ku ɗan uwa, a shi abin da Bala Lau yayi abin mamaki, amma yayi abin da ba mu mamaki. Mamakin mu shine a matsayinsa na wanda ya yi furfura, kuma wanda suke kiransa da shugaba, an san shugaba da tsawatarwa ne, kuma muna tsammanin cewa dattakunsa zai sa ya zaɓi annabi Muhammadu, amma mun ji kunyan wannan abin da yi. Amma ba mu mamaki ba saboda yana da aƙidar wahabiyanci. Ita kuma aƙidar wahabiyanci an gine ta ne da ƙin manzon Allah. Duk wanda ya ce maka ni ba wahabi, shi ba wahabi ne, to kamar ya ce maka shi maƙiyin annabi, domin ba su san iyalan annabi Muhammadu, ba sa girmama iyayen annabi Muhammadu, sannan kuma ba sa ba wa manzon Allah darajojinsa. To me ne rage kuma na soyayya? Me soyayya a ciki? An ce ayi maulidin annabi, ka ce bid'a ne, ka kuma tara mutane ka ce ayi maulidin sahabban annabi. Wannan maganan a ƙarshe, yan uwa, maganganu ne wanda ba su buƙatar tawili, ba sa buƙatar tawili. Wai yanzu kana jiran wai a ce maka wane ya halaka, wai wannan yabo ne? Idan dai za a gaya manzon Allah kalmomin da Allah ya yabe shi da su, ya gaya masa, amma Allah ya yi bol da wanda ya faɗi magana, to kai wane ne da za ka gaya manzon Allah kuma ka kangare ka tsaya ka ce san kai a haka? Saka wannan kadiyar mun ga siyasa kuru-kuru a cikinta. Lokacin da shi namu na nan Bauchi ya irin wannan abu, kun ga ayyukan da suka yi, da yawan su sun fito su tabbatar da abin da ya so adabi. Amma shi wannan da ke akwai kungiyanci da a cikin lamarin, ka kowa fitowa yake ta ko ta ina yana so ya kawo masa taimako. To wallahi babu wanda zai taimake ka akan ɓatanci ga janabin manzon Allah. Kuma gabanin da kai kaɗai za a saka ka, ka yi iya ƙoƙari kai kan karatun ta nutsu, ka san cewa lallai kai kaɗai mala'iku za su tare. Kuma wahabiyawa sun tabbatar da abin da ake faɗa musu da cewa su maƙiya annabi. Domin duk wanda ya ce maka wai wannan aƙidar haka suke, a kanta suke, in ma za a kama sai dai a kama su, to ishara yake maka cewa shi ma fa maƙiyin manzon Allah. Saka muna tuba ya Rasulullahi, kuma abin da kunnuwan mu ya ji. Allah ya sauke shi kan dama ya tafi can. Allah ya sauke, Allah ya kare mu, Allah ya samu cika da imani. A maganan yana da nauyi, shi yasa za ku ga muna yin abin da cikin sanyin zuciya. Na san yau ko shugabanci ba lalle ta fasa ba, saboda an zuba mai ruwa. Amma ya ce ina wa sallallahu alaihi Muhammadin Wa alihi wa sahbihi wa sallam. Masha Allah.
ما قوبلت عيناه إلا سنة تحت الدجى نار الفريج حلولا.
Okay.
Wannan narar muhabbati ne insha Allah.
تفضل تفضل.
Allah ya saka shi Muhammad Nasir da alkhairi, Allah ya saka wa Imam Junaidu da alkhairi da wannan bayanai da suka yi. Allah ya sa kuma bayanan nan sun zamanto a matakin lita iya uzumin waƙi. Kiran da aka yi, Allah ya bar mu da annabi. Ƴan uwa, duk wannan abin da muke yi, hadafin mu shine annabi. Mu abin neman mu annabi, John mawaki ko sallallahu alaihi wasallam, abin neman mu annabi, hadafin mu manzo Allah. Wallahi tallahi ba mu da wani hadafi wai muna so. Kun san akwai bambanci, akwai wani hatsari da mutane suna ciki, hatta in a cikin yan uwan mu ma ba da masoya manzo Allah ne, mu guji wannan abu. Shine kar ka so a ce wai dan wannan bawabiye ne, ka so a ce yayi mummunan magana wa manzon Allah dan ka jingina shi ga kin annabi. Kar ka so haka, saboda kar ka so a ce an ɓaci annabi din ba da an gane. Ka so kullum su shirya. Kullum muna kiran Allah ta muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya shiryar da su, ya shiryar da mu gaba ɗaya albarkar annabi. Allah ya bar mu da annabi. Burin mu kullum shine al'umman manzon Allah su ta ƙaruwa, su ta ƙaruwa, su ta ƙaruwa, a ce manzon Allah ya zama to yadda yake faɗa yana cewa ana aksarul anbiya'i taba'an yawmal qiyamati aw kama qala bima za ma'ana manzon Allah ya ce ranar kiyama ni ne nafi dukkan annabawa mabiya. To wannan shine burin mu. Ta nan ne muka bambanta. Su suna kallon mutane suna ce musu yan bidiya mushrikai, ku fita ku fita. Mu kuma muna cewa kuna yin annabi, amma burin mu ku shigo ku shigo. An gane, burin mu ku shigo ku shigo. Wannan kullum shine abin da muke faɗa. Jawaban da Muhammad Nasir yayi, in takaita da wannan abubuwan da ya faɗa na ƙarshe, wato kar da gwamnatin Kano, ina ƙara wannan jaddadawa, abin da ya sa kamar yadda ya faɗa muka ja muka yi shiru kwana biyu, dalili ne saboda daga cikin jagororin gwamnati sun fito sun ce suna son musamman malaman da suke wajen garin Kano su takaita. Ba wai mun yi shiru dan annabi ba na yanki na wannan garin ba ne banda na wannan garin, a'a, amma dan mu nuna mu muna biyayya wa gwamnati, mu nuna kuma in sun faɗi magana muna ji. Saɓanin su da aka ce wa ɗayansu ɗan uwansu kada yi magana, suka ce saɓa wa gwamnati, fito kan mimbari ma ka yi huɗu ba, suka fito suka yi wannan. To mu ba ma jayayya da gwamnati haka, alhamdulillah, ba ma nuna wa gwamnati yatsa. To amma kasantuwan yadda muka ga shi wannan malamin, jazakumullahu khairan, shi malam Balalau ya fito ya yi wannan magana, ya ce suna tare da Turayon. Kar ku mance, kafin shi an samu malam Sani Umaru Rijiyar Lemu, ai ya fito ya ce wannan abin da malam Lawan ya faɗa duk akai muke. Sai aka je aka sa masa, da ya ji ne ya faɗa sai ya dawo sai ya shiru, sai ya ce mutum ya yi su'ul adabu annabi, a ce ya zagi annabi, duk iya abubuwan mummunan ladabi ya yi wa annabi, aka ga ya ji sai ya dawo sai ya canza fatawa. To wataƙila shi ma muna kyautata wa Balalau zato cewa wataƙila bai ji abin da Turayon ya faɗa ba ne, amma in ya ji abin da Turayon ya faɗa, shi ma zai dawo ya canza mawkifi irin na Sani Rijiyar Lemu. Zai faɗa shi ma zai ce batun su'ul adabi ne. Kuma abin da zai ba ku mamaki, babban mutum ya kira ɗaya daga cikin malamai, sun yi zama tare da shi da malaman izalan da su Balalau ɗin a ofis ɗin ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasar nan akan wannan, a sun yi kadiya akan kadiyoyi da yawa. Wannan kadiyar sai ta taso, sai aka tattauna ta. Billahi lazi, abin da ya gaya min, ya ce shi su Balalau ɗin an yi magana cewa za a samu su ɓangaren izala ya zama na sun ba da kaman takarda ko wani authority wa masu wa'azi a cikinsu, ɓangaren ɗariƙa ma a ba da wannan takardar wa masu wa'azi, kowa ya yi wanda aka ga cewa ya yi abin da ba daidai ban an mai bayani ya iya gyara, a ƙwace license ɗin wa'azinsa. Shi Balalau a gurin karan ɗinsu sai da suka yi itirafi cewa dukkansu abin da Lawan Turayon ɗin nan ya faɗa ba daidai ba ne. To kuma me ya kai ka fi sabilillahi wa rasuli a gefe kana faɗan ba daidai ba, ka fito kan mimbari kuma kana cewa kana tare da shi? Yanzu waɗanda kuka zauna da su da wani ido za su kalle ka? Ba za su kalle ka da kima ba, ba za su kalle ka da kima ba. Don haka ya kamata ku ji tsoron Allah akan abubuwan da kuke. Bai kamata ku ja gefe ku ce kuna ba ku tare da shi, In kun zo kuma sai ku ɗauka da 'yan ɗariƙa kuke faɗa, sai ku ce kuna tare da shi. Sannan duk maganar nan da muke yi, muna da gaya wa 'yan uwa, kar ku bari yadda shi Muhammad Nasir ya faɗa da Sheikh Zubairu suka faɗa a siyasantar da abin nan. Abin nan ba siyasa ba ne, wallahi ba siyasa ba ne. Ka zo kana magana, a ai malam wani ma ya ce kaza a cikin ku, malam wani ma ya ce kaza a cikin ku. To da malam wani ya ce kaza, me ya hana baka yi magana ba sai yanzu da aka fito da batun Lawan Turare?
A gama wannan tukun, a ji wancan.
A gama wannan tukunna na Lawan Turare, ina da shi yanzu ya zo. Yanzu misali ka kaddara ni ne nake tafiya, kawai da na ganka shikenan sai na ɗaga hannu sai na tsinke ka da mari. Da na tsinke ka da mari, ya samu Allah wala kaddara. Kawai shikenan kafin ka tafi washe gari, kawai sai na je police station, sai na ce jiya mun haɗu da wannan, wannan ya mun kallon banza har ma ya mare ni. Dala polisawa, in ka zo gaban police sai ka ce wallahi ba ni na mare shi ba, shi ya mare ni. Dala wanda ya kawo ƙara za su gaskata ko kai za su gaskata? Wanda ya kawo ƙara. To ya za a yi sai da Lawan Turayen ya faɗo hannun ram, sai ku zaga ku dinga lalubo, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Kuma kuna da ɗaruruwan wanda malaman ku da suka faɗa a hannun sha muku bayani. Da haka gwamnatin Kano, majalisar shura, abin da muke faɗa, wannan abu ba wani abin tashin hankali ba ne, a zaunar da shi a titsiye shi. Muna da jaddadawa, babu kaucewa akan maudu'i. Maudu'in mu ba cewa ake hadisi ya inganta ko bai inganta ba, wannan ba shine maudu'in mu ba. Maudu'in mu kalmomin da ya faɗa, wani malami ne? Ai ina kafin shi an samu malaman da suka ce hadisi bai inganta ba, haka ne ko? To tunda an samu malaman da suka ce hadisi bai inganta ba, wani malami ne gurin cewa hadisi bai inganta ba ya faɗi wannan kalmomin da ya faɗa na tumaki da 'ya'yan arna? A'udhu billahi. Wani malami ne ya faɗa? Ba na son haka to abin saboda na ce muku an hana ni, ba na son haka to abin yadda yake faɗa. To wani malami ne gurin cewa hadisin bai inganta ba ya faɗi irin abin da ya faɗa? Buɗe littafi ka karanta, kamar yadda wannan shi bunsuru da babbar riga na garin ne yake faɗa cewa wai
Ba kai ka faɗa ba.
Eh, ba ni na faɗa ba, ina hakaito magana ne. Wai da ya faɗa bunsuru da babbar riga, sai yana cewa yana korewa ne idan Malam Lawan Triumph ya zo ya tabbatar da wannan abin, korewa yake yi. Ashe kaga tunda korewa yake yi, shikenan magana ta kare, ba zai yi a kama Malam Lawan ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. To abin da yau ba gilas kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba. To abin da muke faɗa, mun ji ba zai yi ba yadda kake faɗa, an gane, amma eh ba zai yi ba, amma mun ji ba zai yi ba. Kar ka mance Abdul Jabbar da aka zo da ya zauna, me ya ce yake yi? Korewa ya ce yake yi ko tabbatarwa? To me yasa aka haɗa da ku har muka zo muka yaƙi Abdul Jabbar akan abin da yake faɗa, tunda ya ce korewa yake yi, kuma aka yi yaƙin da ku kuka tabbatar cewa ba akan daidai yake ba? Yanzu kuma Lawan Triumph shi ma kun zo kun ce ya faɗa korewa yake. Sannan kuma kun lura Abdul Jabbar da aka zo ne aka ce masa kalmomin da ka faɗa ɗin nan buɗe suka nuna, haka ne ko? To kai ma Turayen, kalmomin da ka faɗa buɗe suka nuna.
Shi ne ba wani wahala.
Shi ne ba wani wahala ko irin ɗaya ne, an gane, ba wani wahala, irin ɗaya ne. Lawan Triumph ya kore, ya Abdul Jabbar ma korewa yi. Abdul Jabbar an ce buɗe ya nuna, bai nuna ba. To kai ma Lawan Triumph, duk da shi wannan ya ce, Malam Lawan ya ce idan an ce ya kawo nassi da ya kora wannan abin zai tabbatar ga nassi, ya bai san nassi ba, nassi. To wannan shi ne yake faruwa. Da haka magana ce ta gaskiya muke yi. Gwamnatin Kano da majalisar shura muna nan mun yi ƙoro, kuma muna yi wa mai girma gwamnan jihar Kano albishir. Ba wani mu yan dariƙa mu ne za ka razana da cewa za ka fito a yi ƙuri'a. Muhammadawa masoya manzo Allah, mu za ka ce za ka fito a yi ƙuri'a. Ai da tajajja ka yi faɗa ya ce tsuntsu in ya shige ta garin Kano ya san ana ɗariƙa. To billahi lazi wannan ba wani abu ba ne, yan uwa ku lura, ba sai yan garin Kano ba. Wannan wani abu ne lahamul kauli ne ya fita a bakinsa, bai san ya fita bai ta fito, sirrinsu ne Allah ya tona musu asiri. Muna kira ga dukkan masoya manzan Allah, na farko wanda bai da katin zaɓe katin zaɓe. Sannan kuma abin da yake akwai a ƙa'ida yadda shi Muhammad Nasir ya faɗa, mu ba ma zuwa mu ce wa mutanen mu wai ku zaɓuwa da ku zaɓuwa da mu ba ma haka. Saboda a fagen siyasa da ni da kai duk ɗaya ne, wataƙila ma ra'ayin ka ma ya fi nawa kyau. A fagen siyasa da ni da kai duk ɗaya ne. Da haka ka ga na zo ina magana akan siyasa akan mimbari, ka tabbatar ina faɗar ra'ayin aljihuna ne, ba ina gaya maka wai cewa Allah ya ce manzo Allah ya ce ba.
Kuma kana da dama ka ce daidai ne, kuma kana da dama ka ce ƙarya ne a fagen siyasa. In ka ga na zo ne maka baƙe-baƙe ne na ce ƙala sallallahu alaihi wasallam, nan kan sai ka sunkuya. Shi ma ba dan ni ba, saboda girman maganar da na faɗa na manzon Allah. Amma wajen siyasa sai dai mu tattauna ni da kai, in mun samu maslaha shikenan. To amma duk da haka muna gaya muku kowa ya je ya katin zaɓe. Bana sun nuna kansu, to mu ma za mu nuna kanmu. Masoya manzo Allah za mu nuna kai, kuma muna faɗa cewa duk wani mutum, ba sai ɗan Bauchi ba, ba sai ɗan Kano ba, ba sai ɗan ina ba, duk yanda yake muka tabbatar akwai ƙarzane ko muka gan shi tare da makiya manzo Allah, ƙarara za mu fito mu maka bakin fenti, kuma mun fente ka ta fenti. Haka duk wanda muka gan shi da masoya manzo Allah, ƙarara za mu yi masa farin fenti. Sai yasa mai girma Abba, ka sani yadda kaga Allah ya baka, ba su zaɓe ka ba a Kano, kashi 95 cikin izalan Kano ba su zaɓe shi ba, amma Allah ya bashi. To ka sani haka Allah in ya so ya mai da kai zai mai da kai ko babu ƙuri'arsu. Zallan masoya manzan Allah, kaga siyasar Kano sai ya zama da tasa ya riga jam'iyyar masoya manzan Allah da jam'iyyar maƙiya annabi. Wannan shine siyasar Kano insha Allah. Wa haka za a yi tunda sun fito sun faɗa ai. Eh, ma'ana yanzu masoya manzan Allah da maƙiya manzan Allah, siyasar da za a yi kenan. Mu masoya manzan Allah za mu kira ko babu Kano mu ce duk masoyin manzan Allah ya dangwala wa Malam Abba gida gida, da sharaɗin in ya tsaya ya kare mutuncin annabi, da sharaɗin in ya tsaya ya kare martaban annabi, da sharaɗin in ya tsaya ya yi adalci. Wannan za mu ce ya yi ƙoƙari wajen kare mutuncin annabi, masoya manzan Allah kuma ku kare mutuncinsa. Wannan shi ne maganar da muke insha Allah. Daga ƙarshe, kun san duk ban yi karatu na ba, yanzu zan yi.
Ai ya cinye lokacin sa.
A wallahi na karanta ne sai ko biyu ko uku.
Wai da gaske kake yi?
Wallahi sai na karanta. Haba garan Allah.
Ni ma na zo da littafi da ba.
Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Eh, wani insha Allah zuwa wata mai zuwa za mu karanta wannan. Sayyidina Ali, yan uwa, wannan magana tana da kyau mu tara hankali.
Salam, salam.
Duk maganar nan da muke yi, kowannen mu ya tambayi kansa, ya kake ganin girman manzon Allah, ya kake jin annabi a zuciyarka? Yanzu dai an jawo mana ayoyi, dukkan malamai biyun nan sun jawo mana. Allah yana faɗa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzon Allah shi ya fi cancanta mu'minai su so shi, su girmama shi, su bi shi, su fifita shi a karan karan kan kansu. Haka ne ko? To Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala yana da wata magana, yake cewa kana wallahi, manzon Allah ya kasance ahabba ilaina min amwalina, mun fi san annabi akan dukiyarmu, wa auladina, mun fi san annabi akan ƴaƴanmu, wa aba'ina, mun fi san annabi akan iyayenmu, wa ummahatina, mun fi san manzo Allah akan iyayenmu mata, wa minal ma'il baridi ala samai, mun fi san manzon Allah akan ruwa da za mu same shi muna cikin kishi a kawo mana ruwan sanyi. In kana shan wannan ruwan ya kake jin daɗi? Ko azumi kai an kawo maka ruwa kana sha, ya kake jin garɗin ruwan? Sai na Ali ya ce to mun fi san annabi akan jin daɗin wannan ruwan. Dan haka ya kamata kowanne ya binciki kansa, ya binciki zuciyarsa, ya yake ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi kafin ya musulunta yana ɗaya daga cikin wanda kafiran Qurayshawa suka kama shi, suka ce ya je yayi muhawara da annabi saboda yana da kaifin harce, yana da ƙwaƙwalwa da kaifin basira. Da suka tura shi gurin manzon Allah, bari ku ji wani abun mamaki. Da ya je gurin manzo Allah, kafin su fara magana da manzo Allah sai ya ga wani abun mamaki. Sai ya zo yake hakaitar wa kafiran Makka irin abin da ya ga sahabban manzon Allah suna yi wa manzo Allah. Sai ya ce musu, ai kau ya ku mutane na, wallahi na rantse muku da Allah, laqad wafattu alal muluki, ya ce ni fa na shiga fadan sarakuna daban-daban, wafattu ala Qaisar, na shiga fadan sarki Kaisar na Rum kenan, na gan shi, wa Kisra, na shiga fadan sarkin Kisra Fashiya kenan Iran, na gan shi, wannan Najashi, na shiga fadan sarki Najashi Afirka kenan, shi ma na ga yadda ake girmama shi. Yace wallahi in ra'aytu malikan qad yu'azzimu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada. Yace tun da nake ban taɓa ganin wani mutum mai daraja da mutanensa suke girmama shi, suke darajanta shi irin yadda sahabban Annabi Muhammad suke girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kai bari ga muku abin da na gani, wallahi in tadakhama nukhama, idan manzon Allah ya yi kaki ya ce ah haka Ya zai tofar da kaki, illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajahu wa jildahu. Daga annabi yayi kaki zai tofar, yadda kaga kaman gona za su caɓe ƙwallo, haka sahabbai suke, sai kakin manzon Allah sai ya faɗi akan hannunsu, ya goga a fiskarsa, ya goga a jikinsa. Don Allah daga nan za ku fahimci wani abu. Kuna ganin sahabban da kakin manzon Allah suke faɗa a kai suna ƙoƙarin su tare su shafa a fiskarsu. Yau ɗan izala da yake kafarta iyayen annabi, yau ɗan izala da yake ganin annabi mutum ne irinsa, yau ɗan izala da yake ganin a wajensa annabi bai da albarka, yau ɗan izala da yake gaya wa annabi irin maganganun da Lawan Turami yake gaya wa annabi na fitsari a tsaye yana da kwarkwata. Don girman Allah, in a zamanin manzon Allah ne, annabi zai yi kaki ya tare ya shafa a jikinsa? Ko kun gane karatun? Kakin manzon Allah sahabbai suke tarewa su sha, kai bawalin manzon Allah sahabbai suna ɗauka su sha. Amma yau ga izala su kuma abin da suke gaya wa manzon Allah. Kai ne ka san kace manzon Allah, tunda abin da suke faɗa, annabin nan bai fi mu da komai ba sai da wahayi. Kaga in bai fi ka da komai ba sai da wahayi, ma'ana kakinsa ai ba wahayi ba ne, jininsa ba wahayi ba ne, bawalinsa ba wahayi ba ne, tunda irin naka ne, dan me zaka tare ka sha? Ba haka ba ne? To kun ji abin da shi Urwatu bin Mas'ud al-Saqafi kafin ya musulunta yake faɗa, ya ce wa iza amarahum ibtadaru ila amrihi. In annabi ya ce ku yi kaza, yanzu yanzu zaka ga ana rige rige yi. Wa iza tawadda'a, to in annabi yayi alwala kuwa, kadu ya nuna alawa du'ihi, sai kaga kaman za su kashe junansu akan sauran ruwan alwalan manzon Allah. Ruwan alwalan da manzon Allah yayi, sai kaga, sai yasa za ku ga kai Allah ya saka shi mu da alkhairi. Allahu akbar. Wallahi ban taɓa ganin masu bin annabi da kwaikwayon manzan Allah irin su irin shehunan musu baye ba. Kwaikwayon annabi Muhammadu irin shehunan musu baye, wallahi in kana rayuwa da su, ko ba ka karanta ba, ana kawo maka sirar nan ka karanta, sai kawai ya dinga hararo maka irin yanda shehunan mu suke rayuwa. Komai na manzan Allah suke koyi da shi. Zaka ga manzan Allah aka ce in yayi alola suna ƙoƙarin rige-rige. Akwai lokacin da manzo Allah sai ya fito, hadisin Bukhari, annabi sai ya ce a kawo ruwa a ƙwarya, ya wanke fiskansa, ya yi haka, ya ɗiba, ya kurkura bakinsa, ya kurkura bakinsa sau uku, ya zuba a ciki, sai ba wasu sahabi, sai ya ce ku sha ku kwara a jiki. Kwata ta gama lashe shi. Ana magana sosai sosai, domin Ibn Taymiyyah gashi nan su suka rubuta a littafin su, kwarkwata ta gama cinye shi har ya zama yana da abin da irin igiyar da ake sawa na maganin kwarkwata. Da suka fito suka dirje dattin jikinsa, shine ruwan wankan suka yi, shanyewa suka yi. Kuma kun taɓa jin ɗan izala an zo ana irin wannan maganin ya zo yana maka a sha ruwa, wai wani yana kallon wani a cikin su, saboda ba su saba da faɗa annabin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake da ƙanshi mai garɗi mai zaƙi, kalmar zaka ji ba daga kana jin harshensa ka san bai saba faɗa ba. Kuma duk ɗan izala, ka rantse da Allah, duk lokacin da ba wahabi ya zo yake faɗan girman annabi, ka rantse da Allah zuciyarsa tana harawo masa ya zama ɗan dariƙa. Ba shi kan ƴan uwansa sun ji za su ce to yau wani ya zama yan dariƙa. Wani ya ji aka nan ana karanta tarihin kisan da aka yi wa Imam Hussein, sai ya karanto Al-Bidaya wan Nihaya, ya zo na Ibn Kasir yana karantawa, aka zo gurin irin kisan da aka yi wa Imam Hussein, kuma gashi ba wani, sai ya ce, sai wani ya ce malam wannan abin ya inganta? Ya ce ya sosai, littafin sunna ne wannan ya inganta, gashi nan dai ka ce to malam gaskiya mu daina zagin shi a kawai. Allah ya ce, ya ce ya abin ba ɗaya ba ne. Ya ce aka makalla dan Allah raina mu da kuke yayi yawa haka, ku bar mu mu daina zagin shi a kawai. An gane? So irin waɗannan su ne in kana jin irin yadda suke abin nan sahabbai suke. Sai na Amr ibn al-As, mun samu biko, sai na Amr ibn al-As yana cewa wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillah, ya ce babu wani mutum da na fi so a zuciyata irin manzon Allah, wala ajalla fi aini minhu, babu wani majalisin wahabiyawa yau in ka je zaka ga ana karanta Sahih Bukhari, sai ka ga wani kafansa ta ɗauki ɗaya setin Sahih Bukhari tana kallon haka, yana kallon malaminsa, saboda ba annabi ba ne a tare da su, ba annabi suke ganin girma ba. Ga abin da sahabbai suke faɗa, yake cewa walau su'iltu an asifahu ma aduktu, da za a ce in sifanta ya manzo Allah yake ce wallahi ba zan iya ba, li'anni lam akun amla ayni minhu, saboda ba na iya kallon kuruwa manzon Allah. Yace walau mitu ala tilkal hal, da zan mutu a halin da nake kallon annabi na ganin girman annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce la rajautu an akuna min ahli janna, da zan yi burin in kasance cikin aljanna.
Kun ga a nan sai na Abu bin al-As da yake cewa zai kasance cikin aljanna, ya kawo maganar tauhidinsa, ya kawo sallansa, ya kawo azuminsa, ya kawo zakkansa, da me yake burin ya shiga cikin aljanna? Da girmama annabi Muhammad. Sai yasa wata magana Ibn Taymiyyah da yake faɗa yana cewa inna qiyamal midhati was-sana'i alayhi wat-ta'zimi wat-tawqiri qiyamud din kullihi wa suquta zalika suqudud din kullihi. Ibn Taymiyyah ya ce tsayuwan yaban annabi, kambama annabi, girmama annabi, tsayuwan addini kenan gaba ɗaya. Rushewan yaban annabi da girmama annabi da faɗan darajarsa, ya ce faɗuwan addini kenan gaba ɗaya. Shugaban naku da ya koya muku duk wani abu da kuke takama da shi na shedanci, ga abin da ya faɗa shi ma a nan ya yadda ya rabu ya yana riga da shedan, kai me yasa ba za ka rabu kai ba? Sannan Ibn Taymiyyah yana da wata magana, ya ce idan sun tafi yaƙi, ya ce yana kasa kunne, yakan gane rashin nasararsu da nasararsu kafin a fara yaƙi. In ya ji kafiran da za a yi yaƙi da su sun fara faɗan baƙaƙen magana akan manzala, ya ce kawai sai mu yi kabbara mu ce Allahu akbar, nasara ta samu. Ya ce in dai sun faɗi baƙan magana akan manzala, ya ce to nasara ta samu, tabbas sai mun yi nasara. Ya ce amma muka ji sun yi shiru kawai sun zo su yaƙe mu ne, to sai mu yi ta ɗarɗarɗin gaba, mun san muna faɗuwar gaba, mun san Allah zai iya ɗura su akan mu. Ya ce amma suna taɓa annabi. Sai sa bisharar da muke muku, kun ga wannan abin da wahabiya suke faɗa ɗin akan manzala, wallahi ishara ne na cewa wahabiya Allah ya kusa ya yanke juzurin su an karibi. Muna raye ko ba ma raye za ku gani Allah zai yanke su, saboda gashi ai abu ya fara tabbata. Su waye suka ɗauki kwangilar su? Ai wuri biyu ne, Amerika ne da mamlakar Arabiyyar Saudiya. Sun fito kuma sun faɗa ƙarara ga waliyul ahdi ya yi magana, mun ɗauki gudumawa nauyin wahabiyanci ta hanyar gina musu masallatai da ba su kuɗi da karatun su muntada su waye samar da muntada da sauransu. Ya ce to yanzu wannan abin ya juya, sai sa wahabiya yanzu ba sa samun kuɗi daga Saudiya, ba sa samu daga ko'ina, an datse su. Kuma 'yan siyasar mu da yake gauɗaye ne, ku yi haƙuri, 'yan siyasar mu kawai sai ka ga mutum su zo su yi maka ƙarya, kai kuma sai ka ɗauki kuɗi ka ba su. Madadin da ake musu daga waje an gano illa ne, kai kuma yanzu kana raya su, kana raya su. Sai sa gwamnatin Saudiya yanzu za ku ga duk wani abu na wahabiyanci ta riga ta datse shi. Sai sa wannan abin da suke wa annabi, ku sa ido ku gani, in Allah ya so ya yarda wahabiyya dai ka fikira, ka fikira wahabiyya, ka fikira psychology yake cewa kuma ne psychologically ta kusa zuwa ƙarshe, albarkar manzo Allah. Bar kuma sun alhamdulillah yanzu duniya ta gane. Wai kana cewa yanzu kana cewa maƙiyin annabi, dala yanzu nan naje muna tafiya da ku a layin nan, mun fita da ku, sai na ce maƙiyin annabi, akwai wanda zai jiyo? Amma ka tabbatar in ka ga bawabiya mutum uku suna tafiya, ka ga bawabiya a ciki, ka ce maƙiyin annabi, ya zama sai ya juya, wallahi sai ya juya, sai ya juya dole kawai, saboda ya san sifarsa ce da'ima. Eh, sifar ɗaya sai ji ga yan uwan mu kanawa suka ce ka san ka kiyaye wa Kano ya maka wata addu'a, za ka ɗauka Hausa ce, ka ga yana Allah ya ba su tara da'ima. Kai ka ɗauka wasu, kai ɗauka addu'a kirki ne, yana nufin Allah ya baka irin kaya masu ƙwarin nan da ka daɗe kana sawa. To haka sahabban manzo Allah yanzu kamar irin su Abu Ayyub al-Ansari, da manzo Allah ya hijira ya je gidansa, ran da manzo Allah ya shiga Madina, gidan Abu Ayyub al-Ansari gidan sama ne. Manzo Allah sai zama ne ya zaɓi ya zauna a ƙasa. Abu Ayyub al-Ansari kamar nan gurin kawai sai ya zama da baya son ya zama na a ce ina Allah ya ba da sutura dai ba, amma me ba irin wancan ba, me mai an gane. Sai na Abu Ayyub al-Ansari sai ya zama idan manzo Allah yana ƙasa sai ya kasa hawa gidan sama shi da iyalansa. Sai suka samu manzo Allah suka ce, manzo Allah ya ce musu ku hau ba damuwa, ni na fi son ƙasa ne. Sai ya kaikaici ina manzon Allah yake, sai ya tafi dungu can yadda ba zai iya tsayuwa akan manzo Allah ba. Kai ƙarshe ma sai sako ya ce kai ya fita a gidan kawai. Manzo Allah sai ya ce dawo, saboda manzo Allah yana ƙasa ba zai iya taka sama ba, saboda ganin girman manzon Allah. Kawai sai ya zama da shi kenan kawai Abu Ayyub al-Ansari, annabi sai ya hau sama, Abu Ayyub al-Ansari ya zauna a ƙasa. Irin sa ne sai na Ali ya rubuta Muhammadur Rasulullahi, haza ma sala alaihi Muhammadur Rasulullahi Quraishan. Wannan shine abin da Muhammadur Rasulullahi ya yi sulhu da Quraishawa. Quraishawa sai suka ce ai mu ba mu yadda kai annabi ba ne, cire Rasulullahi ka sa sunan mahaifinka. Manzo Allah sai ya dariya ya ce sai na Ali goge Rasulullahi ka sa sunan Abdullahi.
Ya ce wannan halin wallahi tallahi ni ba zan goge Rasulullahi ba. Da ɗan izala ne shi ne ya ba mu umarni sai ya goge, wallahi sai goge. Ya zo ya har ma sai ya goge. Sai na Abubakar wata rana manzo Allah ya tafi yayin sulhu, wasu kabila suna rikici a tsakaninsu. Kuna ji da kyau, suna rikici a tsakaninsu. Sai na Abubakar ya zo zai ja sallah, da ya ja sallah an fara sallah an ce Allahu Akbar, sai manzo Allah ya shigo masallaci. Annabi na shigowa, sahabbai suka ga annabi sai suka fara tafi, tap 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 suna tafi. Sai da Abubakar shi kuma kun san bawa Allah an tafi Allah malam can ne ji abu yayi yawa, sai ya waiga haka, yana waigawa sai ya ga annabi a tsaye zai yi baya, sai manzo Allah ya mai ishara da hannu, anisbut, tsaya a yanda kake ka ci gaba da sallah, tsaya a yanda kake ka ci gaba da sallah. Sai na Abubakar ya ki, sai ya dawo baya. Da ya dawo baya manzo Allah sai ya shige gaba, sai ya idar da sallah. Da ya idar da sallah sai ya kira sai na Abubakar, sai ya ce wa daga farko sai ya ce wa sahabbai, idan ɗayan ku maza, idan ɗayan ku kuna cikin sallah wani abu ya same ku, anan ne manzo Allah ya bada hukunci, ya ce in maza ne suna liman na jan su, liman yayi wani abu, ku ce subhanallah, ku yi tasbihi. In kuma mata ne su yi tafi, innamat tasbihu lin nisa. Manzo Allah sai kalli sayyidina Abubakar, ma manaka an tasbuta iz amartu, me ya hana ka ka tsaya bayan na ce ka tsaya? Kaga da ɗan izala ne manzo Allah musamman kun san su da san limanci, sai ga an ce mai shige alhamdulillah a gaban annabi, wallahi zai tsaya, wallahi ba su da hankali, dabbobi ne, sai su ce ai annabi ne ya ba mu umarni ya ce mu tsaya. Amma bari ku ji sai da Abubakar, sai da Abubakar sai ya ce ma kana libni Abi Quhafa ta ay yataqaddama bayna yaday rasulillah. Waye dan Abu Quhafa da zai shige gaban manzon Allah ya sallah? Manzon Allah sai ya girgiza kai sun yadda kai. Sai da Abdullahi ibn Abbas yana yawo, in dare ya zo za su yi lafiya da manzon Allah, annabi ya tashe shi, annabi sai ya jawo shi haka, sai ya sa shi a setinsa yana muhazatin annabi. In suna sallah da annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zage sai ya baya. Bayan an gama sallah manzo Allah ya ce kai ne sa ni ina jawo ka kai sallah da ni kuma sai in ga kana yin baya baya. Sai na Abdullahi bin Abbas ya ce ya rasulullahi, dama akwai wanda zai iya tsayuwa sahu ɗaya da kai? Akwai ɗan adam ɗin da ai mun ɗauka tun da kai rasulullahi ne ba mai iya tsayuwa sai ɗaya da kai. Kaga da ɗan izala ne shi ma zuwa zai a daidaita sauri ta manna ma kafa, yana jona ma kafa haka kuma. To kun ga yadda sahabbai suke girmama manzon Allah,